أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka. Yau muna 3 ga watan Safar, shekara 1448, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau muna 17, 18 ga watan 7, shekara 1400, 2000. Na babban malami Wahid ibn Abdulsalam Bali, Allah ya ƙara masa lafiya. Yau za mu tashi shafi na 286 kan gaba wanda malam ya kawo mana cewar babin da ke bayani akan man falalar man ada marida, falalar wanda ya ziyarci marar lafiya. Mun karanta hadisi na farko a ciki, za mu tashi hadisi na biyu ko? Yawwa. Malam ya ce, rawa Muslim an Thuban anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: innal muslima idha ada akhahu al muslima lam yazal fil kharqati al jannati hatta yarji'. Manzo Allah ya ce daga Thuban, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah ya ce, innal muslima, lalle musulmi, idza ada akhahu muslim, idan ya ziyarci dan uwansa musulmi, tabbas in ji Annabi Muhammad sallam, in dai musulmi ya ziyarci dan uwansa musulmi, lam yazal fil khurfatil janna, ba zai gushe ba yana kan lambun ko katangar aljanna, yana kan lambun katangar aljanna hatta yarji'a, har sai ya dawo. Duk lokacin da ka ziyarci dan uwanka, to kamar kana cikin lambun aljanna ne haka je ka dawo in ka ziyarci mara lafiya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ba mu iko. Wa rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna Allah azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyamah: ya ibn Adam, maridtu falam ta'udni. Qala: ya Rabb, kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin? Qala: ama alimta anna 'abdi fulanan marida falam ta'uduhu? Ama alimta annaka law 'udtahu lawajadtani عنده. Ya ibn Adam, istat'amtuka falam tut'imni. Qala: ya Rabb, kayfa at'imuka wa anta rabbul alamin? Qala: ama alimta annahu istat'amaka abdi fulan falam tut'imhu? Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi? Ya ibn Adam, istasqaytuka falam tasqini. Qala: ya Rabb, kayfa asqika wa anta rabbul alamin? Qala: Qaqa abdi fulanun falam tusqihi, ama falam tasqihi, ama innaka law saqaitahu wajadta dhalika indi. An samu hadisi daga Abu Huraira, Imam Muslim ya rawaito shi. Abu Huraira ya ce Allah maɗaukakin sarki mabuwayi ya ce, wannan hadisi ne kudusi. Allah yana cewa yawmal qiyama, ranar tashi alƙiyama, ya bin Adam, ya kai ɗan Adam, ya kai ɗan Adam, marittu, na yi rashin lafiya, falam tu'iduni, falam ta'uduni, amma baka ziyarce ni ba. In ji Allah yana ce ma mutum ranar tashi alƙiyama, na yi rashin lafiya, baka ziyarce ni ba. Ƙala, sai shi mutumin ya ce, ya Rabb, ya Ubangiji na, ya Allah, kaifa a'uduka, yaya zan ziyarce ka, wa anta rabbul alamin, alhali kai ne ubangijin halittu gabaki ɗaya, waye sai ziyarce ka kai Allah? Qala, sai Allah ya ce, amma alimta, baka sani ba, anna abdi fulanan, bawa na wani, marida, ya rashin lafiya, falam ta'udu, kuma sai baka ziyarce shi ba. Amma alimta, baka sani ba, annaka law uttahu, inda ka ziyarce shi, lawajadtani indahu, da ka sami ni a inda yake, a wurin shi. Ya bin Adam, ya kai dan Adam, istat'amattuka falam tut'imuni, na nemi ciyarwanka, na nemi ka ciyar da ni, sai baka ciyar da ni ba. Qala ya Rab, da Allah ce, ya Allah, wa kaifa ut'imuka, ta ya zan ciyar da kai, wa anta rabbul alamin, bayan kai ne ubangijin halittu, yut'imu wala yut'am, Allah shine ke cirewa ba mai ciyar da shi, ta yaya zan ciyar da kai bayan kai ne ubangijin halittu? Qala, yace, amma alimta, baka sani ba, annahu istat'amaka abdi fulan, ba wani ba ya nemi ka ciyar da shi ba, falam tut'imu, sai baka ciyar da shi. Amma alimta, baka sani ba, annaka law at'amtahu, inda ka ciyar da shi, lawajatta dhalika indi, da wannan abin da ka ciyar da shi ka same shi a wajena, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bin Adam, ya kai dan Adam, istasqaituka, na nemi ka shayar da ni, falam tasqini, sai baka shayar da ni ba. Qala ya Rab, yace, ya Ubangiji, kaifa asqika, yaya zan shayar da kai, wa anta rabbul alamin, bayan kai ne ubangiji halittu, ai baka sha. Qala, yace, istasqaka abdi fulanun, wani bawana ya nemi ka shayar da shi ruwa, falam tasqihi, sai baka shayar da shi ba. Amma innaka law saqaitahu, tabbas da a ce ka shayar da shi lokacin da ya nemi shayarwa, wajatta dhalika indi, da ka samu wannan shayarwa a wurina, ma'ana da Allah zai ba shi lada. Wannan da aka ce Allah zai zo, ba ana nufin da zatinsa subhanahu wa ta'ala ba. Yayin da ka ziyarci dan uwanka, Allah na wurin, ma'ana iliminsa, ganinsa, jinsa yana nan wurin da kowane lokaci ka je, ba ka ɓoye masa. Da ka je, da ka same shi a wurin, ma'ana jinsa da ganinsa yana wurin, ya san ka je. Da ka shayar da shi, Allah ya sani, da ya shayar da kai kamar ranar tashar kiyama. Da ka ciyar da shi, Allah ya sani. Da ya nemi ka bashi, da ka bashi, Allah ya sani, kuma za ka samu abinka a ranar tashar kiyama. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Za a dawo muku da shi, za a ciyar muku da shi, za a cika muku ladan, ba za a zalunce ku ba. Saboda haka duk abin da ka ba dan adam, dan uwanka musulmi, ko ka ba kowane ne, ka ba shi dan Allah, to za ka samu wannan abin gobe kiyama da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, matukar an yi dan Allah. Allah ka ba mu zakata masu kyau. Mala yace rawa Tirmidhi wa qala hasanun gharib an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi, ya ce hadisi ne hasanun, mai kyau. Wal hasanu ma'ruf turkan wa gadat rijaluhu la ka sahih ishtaharat. Hadisi ne hasanun gharibun, wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Qala Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su bata a gare shi ya ce, man ada marida, duk wanda ya ziyarci mara lafiya, aw zara akha lahu fillah, ko ya ziyarci wani dan uwansu domin Allah. Ka tashi ka je wajen wani domin Allah, ba domin ya baka wani abu ba, domin ya san kai ba, domin Allah. Nadahu munadin, wani mai kira zai kira shi, an tibta, a ce kai fa ka rabota, wata ba mun shaka, tafiyan ma an karɓa, wata bawwa'ata min aljannati manzila, an tanada maka masauki a cikin aljanna. Idan ka je akwai gara, manzil, masauki, yawwa, masauki a cikin aljanna yayin da mutum ya je ziyartar mara lafiya ko ya je ziyarar ɗan uwansa domin Allah. Duk waɗannan abubuwan sai an yi domin Allah, to za ka samu wannan garaɓasa. Mala'ika zai kira ka, duk da ba za ka ji murya shi ba, amma ana faɗa maka da a kwaɗaitar da kai falalar ziyartar mara lafiya. Amma ba za ka je ka ce to ai ni ban ji an kira ni ba, kuma ni dan Allah ne je asibiti, kuma dan Allah ne zai ci wani. A'a, ba za ka ji an kira ka ba, amma dai ana faɗa maka ne abin da zai faru da kai idan ka ziyarci mara lafiya ko ka ziyarci ɗan uwanka. Ba akwai hadisi mun kanta a baya ba, wani mutum ne ya ziyarci ɗan uwan shi, sai Allah ya turo masa da mala'ika da siffar mutum, ya ce ina za ka je? Ce zan je nan ƙauyen nan ne, nan ƙauye kaza. Me za ka je? Ce zan je in ziyarci ɗan uwana ne. Akwai wani abin da za ka samu ne a wurinsa idan ka ziyarci shi? Ce a'a. Kana ganin ka je domin wani abu? Ce ba komai, dan Allah zan je. Sai ce to fa inni rasulullahi, fa inni rasulullah, ni dan saƙon Allah ne, dan saƙon Allah ne, Allah ya aiko ni in gaya maka cewa Allah ya yafe maka, ya maka tare da aljanna. Saboda haka duk wanda zai abu ya ƙoƙari dan Allah. Rawa Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Sa'id ibn Alaqa qala akhadha alayya bi yadi, qala akhadha Ali bi yadi, ya ce Imam Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya riƙe hannunsa. Qala, ya ce intalik bina ila al-Hasan, tashi mu je zuwa jan Hasan, na'uduhu, mu ziyarce shi. Fa wajadna indahu Aba Musa, sai muka samu Abu Musa Ash'ari wajen Al-Hasan. Fa qala Ali alaihi salatu wassalam, sai na Aliyu ya ce tsira da amincin Allah su gare shi, a'idan ji'ita ya bin a a'idan ji'ita ya Aba Musa, kai ma ka zo ziyara ne ya kai Abu Musa, am za'iran, ko kuma dai ziyara. A'id shi ma kamar wanda ya zo, za'iran shine ziyara. Faqala, sai ce la bal a'idan. Faqala, sai Ali radiyallahu anhu ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tagare shi na cewa ma min muslimin ya'udu musliman, ba wani musulmi da zai ziyarci musulmi. Malam ka dawo daga malam baka dawo daga nan. Ba wani musulmi da zai ziyarci wani musulmi ya'udu musliman gadwatan illa salla alaihi 70,000 malikin, face sai mala'ika 70,000 sun yi mai salati hatta yumsi, tun daga safiyan nan har yammaci. Wa in alahu ashiyan, in ya ziyarci dan uwansa da yamma, illa salla alaihi 70,000 malikan, face mala'ika 70,000 sun yi mai salati hatta yusbiha, har sai ya waye gari. Wa kana lahu kharifun fil janna, yana da katanga ko lambu a cikin aljanna yayin da ya ziyarci dan uwansa. Kaga duk wannan kwadaitarwa ne akan ziyarar dan uwa ko mara lafiya. Rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce man asbaha minkum al-yawma sa'ima. Wata ana cikin sahabbai, ana cikin group zaune, sai manzo Allah ya tambaye su, cikin ku wane ne yau ya waye gari yana da azumi, azumin nafila? Qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sai na Abubakar ce ana, ni na waye gari yau ina azumin nafila. Sai manzo Allah ya ce faman tabi'a minkum al-yawma janaza, cikin ku yau wane ne ya bi gawa, ya raka gawa zuwa makwancinta, zuwa gidanta na gaskiya? Qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ana.
Sai na Abubakar ce, ya Rasulullah, ni ne yau na ziyarci, na raka gawa zuwa makabarta. Qala, ya ce, faman at'ama minkum al-yawma miskina, wane ne cikin ku yau wanda ya ciyar da miskini? Qala Abubakar Siddiq, sai na Abubakar ya ce, ana, ni na ciyar da miskini. Qala, manzo Allah ya ce kun faman ada minkum al-yawma marida, cikin ku yau wa ya ziyarci mara lafiya? Qala Abubakar, Abubakar Siddiq ya ce, ana, ni na yi wannan. Ba wai yana faɗa ba ne saboda ya faɗa mutane shi mai ƙoƙari ne, la, ba yana faɗa ba ne don a san shi jarumi ne mai ƙoƙari ne wajen bin Allah. A'a, ai cikin suratul Layl Allah ya faɗa wa ne shi sai na baka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Ba wai yana neman lada ba ne a wajen wani, illa ibtigha a wajen rabbihil a'la, sai dan saboda neman fuskar Allah maɗaukaki. Wala sawfa yarda, Allah ya ce da sannu zai yarda, zai yarda da abin da za a bashi na aljanna. Sai manzo fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce, majtama'na fi imri'in illa dakhala aljanna. Ba wani mutum da za a hada ma wannan abun guda nawa? Na farko menene? Na farko azumi, ya waye ga yana azumi, ya je ya raka gawa a wannan yinin, sannan ya ciyar da miskini a wannan yinin, sannan kuma ya ziyarci mara lafiya a wannan yinin. Ba wanda ya samu wa'annan abubuwan guda huɗu illa dakhala aljanna, face sai ya shiga aljanna. Kai dan Allah, a ce ka waye gari yau Monday, sai ka samu gagawa ka je kai sallaci ta karaka ta aka yi ta makabarta, ka zo ka dawo daga ofis ka ce bari ka biya wajen mara lafiya, kana dawo wannan nan yana jiran ko ya kira ka a waya ce da Allah ya taimaka masa, ka tura masa account ko kuma ka je ka ba shi abinci. Wayannan abubuwan ba wanda za a haɗa masu a yini ɗaya sai ɗan aljanna, in ji Annabi Muhammad. Ashe yanzu sai na Abubakar ɗaya ina ne? Yawwa, saboda ka gane dan kada ƴan shi'a su maka iskanci, dan aljanna ne da nassan hadisi. Kuma waccan ayar ke cikin suratul Layl, malaman tafsiri gabaki ɗaya sun ittifaqi akan ce sai na Abubakar ne ake nufi. Lokacin da ya intar da Bilal aka ce yayi ba dan saboda kuma da a san yayi, Allah da kansa ya ce ba dan kowa yayi dan ne yayi, labtiga a wajhi rabbil alamin. وروى الترمذي وقال حسن غريب عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، أولاد عباس يتي من ذا أسن ياتي، ما من عبد مسلم، با وني باوا مسلمي، يعود مريدا، da zai ziyarci mara lafiya, lam yahduru ajalu, lokacin da ka ji mara lafiyan nan ajalinsa bai zo ba, mutuwa bata zo masa da sauran lokaci, fa yaqulu sab'a marratin, sai ya faɗa su bakwai, as'alullah al'azim, ina roƙon Allah mai girma, rabbal arshil azimi, ubangijin al'arshi mai girma, an yashfiyaka, ya warkar da kai. Ka faɗi wannan su bakwai. As'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. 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 So bakwai. Ma'ana ina roƙon Allah mai girma, ubangijin al'arshi mai girma, da ya warkar da kai. Shi kenan abin za ka yi ka mara lafiya fa, sai kuma ka mai albishiri. In ka mara lafiya, ka mai albishiri cewa zai samu lafiya. Ka yi ƙoƙari ka sabga mai da farin ciki cewa insha Allah za ka warke. Nawa suka irin ciwon ka sun warke. Yau ka yi mai albishiri kenan. Sannan in kana da wani abu ka bashi domin ya sai magani, ko da ko yana da kuɗi, ka ce ga wannan ɗin sai magani, ko kuma a'a ɗan zagaya bakin wani titi ka so mai nama balangu mai kyau na rago mai kyau, ka ce gashi Alhaji ka ce wannan, Ka ci wannan, ko kuma ka sayi wani abu na fruit ko wani abu ko wani abu. Ba a fira an je wurin mara lafiya, ba a tsaya ta fira. A kawai da ka je ka gama kana addu'a ne sai ka wuce abinka. Zancen fira bai taso ba, ba za a yi ba. Allah ya sa mu dace. روى الترمذي وقال حسن غريب عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ياتي من راى مبتلى، duk wanda ya ga wanda aka jarabce shi, da kafansa biyu yanzu babu, da idansa biyu yanzu babu, da mai kuɗi ne yanzu babu, duk jarabawa ne, da hankalinsa yanzu babu, ko kuma gaba ɗaya dama mahaukaci ne. In an ga mahaukaci ba dariya ake mai ba da ihu, a'a, sunna ba ce ka mai mahaukaci ihu ba ko ka mai dariya, a'a, in mutum ya zo bai da hankali ba addu'a za ka yi domin kai ana iya jarabta ka. To shi ne manzo Allah ya kantar da mu, duk wanda ya ga wanda aka jarabce shi, fa qala, sai ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. In ka faɗi wannan magana, wannan addu'a, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ka faɗi wannan su ɗaya, abinda ake nufi su ɗaya za ka faɗa, ba wai so na karanta na maimaita saboda mai zuwa haddacewa. Abinda ake nufi alhamdulillahi alladhi afani, godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya bani lafiya, wanda ya warkar da ni, wanda ya warkar da ni min mabtalaka bi, daga abin da ya jarabce ka da shi, ni bai jarabce ni ba. Wa faddalani, kuma ya fifita ni, ala kathirin, akan mafi yawa masu yawa, mimman khalaqa, cikin wa'anda ya halitta, tafdila, ɗaukakawa, daraja. Wallahi malam, in kana ganin cewar wai kai babu kaza, to abubuwan da aka muku suna da yawa. To ku gode ma Allah. Daga ciki wannan da ka gan shi mahaukaci, kai kana da hankali, shi zai je bola ya ci abinci, bola in ya ga an zo da abinci ya ci, ya ga kashi ya taɓa. Allah ya hore maka hankali, me ka ba Allah? Nawa ka bashi? Nawa ka sallami Allah? Me kai ma Allah ya baka hankali? Ashe in ka ganka cikin ƙoshin lafiya da hankali, ka gode ma Allah. Ni'imomin na nan da yawa. Saka wannan ita addu'an da ake, alhamdulillahi alladhi afani min mabtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ku rinƙa yi ya ku musulmi, ku rinƙa yi, ku karantar da 'ya'yanku. In yaro ya ga mahaukaci ba ihu zai masa ba. In yaro ya ga wani an tako motsa ya yi wani babban laifi, za a je da shi wajen hukuma, ba dariya za ka mai ba, sai ka gode ma Allah da bai jarabce ka da wannan jarabawa ba. In ka ga ɗan ƙwaya na tafi na tambele a cikin anguwa, ba dariya za a mai ba da ihu har ya haukace. A sai ka gode ma Allah, alhamdulillahi alladhi afani min mabtalaka bi wa faddalani ala kathirin min khalaqa tafdila. In ka manta larabci ka yi da Hausa, godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya bani lafiya daga abin da ya jarabce ka, kuma ya fifita ni akan da yawa daga cikin waɗanda ya fifita. Shikenan. Kun gane? Allah ba mu iko. Rawar Bukhari an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas ya ce, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah yana cewa inna Allah qala, Allah madaukakin sarki ya ce, idabtulitu abdi bi habibatihi, idan ni jarabci bawa da masoyansa guda biyu, su ne idanuwa. Idanuwa su ne masoya, ai ba kar masoya ba ne fa ido fa. Ido za ga sai da aka ci sun samu tsara gane masoya ne na gaske. Wa'annan idan da ke gani, saboda kai haka ƙoƙari ka kiyaye abubuwan zai taɓa maka idan ka, ido ba a wasa da su. Kun gani yanzu ga mana yanzu mafi yawancin mu yaran mu sai da gilashi. Daga yarinya a shekara ranar da wata su zo ta sai form islam, ta ce malam fa ni sai da gilashi nake gani, zan iya zuwa makaranta? Ce me zai hana? Ai ba wani abu. In ka ce yaro cire, sai ga yaro ka je asibiti gani yaro dan shekara 7, wani dan shekara 5, sai ka ga an ce ba zai gani ba sai an same gilashi. In ka ba shi takarda haka ba zai iya kanta, sai ya yi haka ya haka.
To kai da Allah ya baka wannan, suka gode ma Allah. Kuma wallahi sai kun ka kiyaye waya, musamman a cikin duhu. In ka san ka more ma idanka, na farko da daga cikin more ido akwai bin Allah a cikin idon. Me kake kallo? In kana kallon abubuwan da su dace da idon ka, na rantsi da Allah ka ba kanka bashi, sai Allah ya ƙwace maka wannan ganin. Kana ji kana gani. Kaka ɗauka wayoyin nan da Allah babu kawai mutum abu magana, duk abin da ke kallo da suka kalla, amma sai lokacin da ke buƙatar idan. Yawwa, kaga wa'annan dattawan sun riga sun kai lokacin da ko ba ido da sauƙi, wani sun sa gilashi da sauƙi. Kai tun kafin a kai lokacin za a gane maka da wayo. Ka shiga nan ka kalli wannan fim, yaran mu su kalli blue film da wayoyinsu suna ganin ai wallahi hatsari ne, idan ka kake cutarwa. Bayan haka kuma ka yi ƙoƙari in za ka sa wayanka akwai haske, ma'ana akwai haske a ɗaki. Shi sa Najeriya abun yayi yawa ai. Mafi yawanci kana cikin kallon waya an ɗauke wuta, hasken zai dawo maka idan ka ne kawai. To hatsari ne babba. Eh, kamata a ce an ɗauke wuta, to in dai ba haske ka kashe, ko kuma a'a ka kunna hasken wutanka. In ka kunna hasken wutan wayanka, kana kallon wayanka, hasken wayanka ba zai dame ka ba. Ni haka nake a wuna. Amma in ka ce za ka zo ba wutan NEPA, kana ɗauke da waya kana taɓe-taɓe, wala ba hatsari ne. Dan idan naka sai ka sun fara hawaye. Da ka fara jin idan ka sun fara hawaye kana kallon waya, to wallahi an samu matsala. Kai ƙoƙari ka kiyaye ko kuma ka je zuwa asibiti.
Akwai wannan labarin, akwai wata yarinya nan makarantar da nake koyarwa. Yarinyar irin medicated glass ɗin da suke cewa wancan ya expire, za a canza mata wani, aka kawo ta makaranta. Sai ta zo in za a yi Tunda akwai matsalar ido, ko ta zo ta abun nan.
Karatu. Ta kai shi, eh, sai ta wani haka.
Haka
Wallahi malam, ba ƙaramin hatsari ba ne fa. Ai karamar yarinya, ka je asibiti gani ranar Monday, ka je general ka ga abin da ke faruwa. Yara ƙanana, ƙananan yara, wallahi suna da matsalar ido, ba sa iya karanta maka littafi sai da gilashi. Ba akwai su cikin islamiyya ba, akwai su yaro guda, wani yaro guda ɗaya, shi kuma abin nasu kamar dai ya zama da shi da baban shi, maman shi ma haka. To shi yanzu shi ma haka, ɗan ƙaramin yaro bai wuce shekaran shi 7 ko ya ma kai 7, bai kai 7 ba. Ka san da ya zo da gilashi na islamiyya, yara suka timi wasa, aka ƙwace, wani ma ƙwace, saboda gilashi ɗin aka samu irin mai ɗan duhun nan ne, irin bakin nan ne, maimakon a samu irin gayu, ka gane ai. To baki aka samu kawai, da ya zo sai suka ta mai tsokanar shi, nawa ne haka suka ta mai, sai a gani kamar bai gani, ya zai ta kuka islamiyya. To dole a kiyaye. Duk wanda Allah ya ɗauke masa, ya jarabce su da masoyansu guda biyu, fasabara, ya haƙuri, bai ɗauki wannan rashin idon ba hanyar bara. Kun gan makaho ne ba na gani, a ya yi haƙuri da makantan nan, sai ka je ka koyi abubuwa. Akwai makahon da ke ɗinki, ɗinki da shi yake ce da iyalinsa. Duk abin da ya ga mutum bai yi ba, bai ga dama ba ne. Kawai ka ga makaho ya zo ya ce ya dogara da makanta, shi makaho ne, a taimake shi. Kuma sannan ga mu kuma shugabanninmu sun ƙyale komai sai abin da yake nasu. Da da gaske ake yi, haba malam, Najeriya ba a samu baraci ba. Inda za a yi da gaske, Najeriya ba mai bara. Allah nake ga maka. Dan yadda ka san arzikin da Allah ba Saudiya ya linka ma Najeriya linkin ba linkin. Ba wai linki so biyu ba, ba so uku ba, ba so 100 ba, linkin ba linkin, na rantse. To amma duk abin da ya kashe Najeriya shine corruption. Yawwa, cin hanci. In na hau wuri, abin da ya kawo ni, ina zuwa na zauna akan ofis ɗin, to yanzu fa in yi ma kaina da 'ya'yana. Ina 'ya'yana su yi karatu domin su samu ingantaccen ilimi domin su gaje ni a nan. In na yi ritaya nan sauran shekara kaza in yi ritaya, ya kamata in aje ma kaina da 'ya'yana. To dole abubuwa suka lalace. Sai ya kasance to tun da yanzu 'ya'yana ina son in kai su ƙasar waje su yi karatu, kuma ni ne aka ba kula da makarantu na jiha ko na local government ɗina, ba abin da ya dame da makarantun, tun da ni dai 'ya'yana ba da suke karatu ba. Suna ka an dare ba mutu a mutu halla da hal limami a rasa mai ba da sallah. Amma inda a ce mutum zai gane cewa fa nan fa yau da gobe fa mutuwa za ka yi, 'ya'yan nan naka su ma za su samu 'ya'ya fa, su ma za su samu 'ya'ya, su ma za su samu 'ya'ya, kuma duk jininka ne. Wata rana za su cutu da wannan abin da ka yi na rashin ba da haƙƙi da ka yi Kuma cutar nan sai sun yi Allah ya isa, kuma Allah ya isa zai koma kanka. Wannan Allah ya isa da za su yi, jikokinka ne sun shiga cikin wahalar rayuwa, suna ta Allah ya isa, ba makaranta ingantacciya, kuma kai ne kai musu sanadiyya makarantar ta lalace. Daga cikin wanda suka sanadiyya akwai ka. To in Allah ya isa ne sai ya kama ka, kuma sai ka gani a cikin kabarinka. To shi kasa za ga almajirai sun yi yawa kawai, mutane an bar su kawai kara zube. Yara makaranta, in za ka je ka yaran ka, in dai karatu ki sai samu, ba dai makarantar gwamnati ba. Ban sani ba ko kudancin Najeriya ana inganta makarantun nan gwamnati, amma arewa dai, arewa dai, Allah ya kyauta. Kun ba ruwansu, sai ga kawai mutum dan bai kunya Allah sai tashi ya je Ingila, ya je Malaysia, ya je Sudan, ya je Egypt. Me ya je? Yaransa za a yaye su, za su yi graduation, bari ya je. Kuma shine shugaba a wani wuri a cikin jihar shi. ‘Ya'yan shi ba ruwansu makarantar gwamnati, ba ruwan shi. Kuma shi lokacin da ya karatu fa makarantar gwamnati, ya hayi gama secondary school, har ya gama jami'a, duk gwamnati sai ta ɗauki nauyin shi. Amma yanzu kowa ya ƙyale, sai dai ka ta ne ana ta magana education, education, amma me ake? Sai ka je ka samu makaranta guda ɗaya, aji guda ɗaya, mutum ɗari nawa, ya za a karanta da su? Kai ka ce jami'a. Primary school sai ka samu yara suna ƙasa, cikin ƙasa, ba teburi, an zo an ba da kuɗi ko an yi tebur, an zo an ba ta lalace. Ka ga mutum shi ne teacher da ke karantarwa, amma ya zo ya tsaya, bai zo makaranta sai ƙarfe 10 na safe. In ya zo kuma sai a tsaya bakin ƙofar makaranta a ta fira. Kaga anti ta ɗauko gyaɗa, ta ɗauko gururu, ko gururu ne ko sunan shi, tana sayarwa, ta ɗauko wane ne, ba ruwanta. Yara sun yi karatu ko su, ba abin da ya dame ta. Ta zo makaranta ba ta zo ba, kuma tana zai a ba ta salary, kuma tana son salarin ya amfane ta. Wallahi la yumkin. Allah nake ga maka. Wannan yana daga cikin abin da da yawa daga cikin mutane su gane ba. Duk inda ka ɗauki alƙawarin aiki ko, tsaya tsayin daka kai aikin da gaske. An ɗauke ka aiki ƙarfe 8, 8 taimaka a bakin gate. Ba ruwanka waye zo, in ma ɗalibai su kai dai ka zo, ka sauke nauyinka. To na rantse da Allah, in za a baka 20,000, wanda za a bashi 100,000 bai zuwa sai ya ga dama, sai naka fi albarka. Sai Allah ya ɗauke maka wahalhalu na gidanka, wahalhalu na rayuwa. Shi bini bini ka an ce yaron shi ba lafiya, bini bini ka ce an ce mai kaza ya faru da shi. Saboda me? Ka'ida ce Allah haka yake wa ɗan adam. Amma mutanen ba sa ganewa malam. Sai kaga kawai yanzu da za a ce maka shugaba na local government ko gwamna ya je wata makaranta cikin makarantun nan gwamnati, ya je ƙarfe 8 dot, wallahi cikin masu karantar wannan wanda zai samu yan kaɗan ne, duk ba su zo ba. Kuma sannan in yaro ya zo latti a mai duka, kaga an yi zalunci. Kai baka zo ba kuma ka duke shi. Shi yasa nace wa malamai da ke karanta islamiyya, mun ce kar ku yadda ɗalibai su riga ku zuwa makaranta, ku ku riga su zuwa islamiyya. Wannan amana ce. A lokacin ne yaro in ya latti ka duke shi, Allah ba zai taɓa ka tashi a kiyama. Amma kai ka latti kuma an sa mai gadi, kuma kai ba za a duke ka ba. Mai gadi na bakin ƙofa, da zarar ɗalibi ya zo, shau, kai kuma ina. Na rantse mu da muke primary school, ba nan ba ne, Niger ne. Lokacin da muke primary school, na rantse da Allah, da musa ɗin ko har mata masu karantarwa, titocin antis, wala dukan su yake. Ba zan taɓa manta matar shi wata rana da yake yana shan giya lokacin kafin ya tuba. Matar shi wallahi sa ta kama kunnuwa, irin yadda nake ci a kama kunnuwa, ta kama cikin ɗalibai. Saboda me? A inganta karatu. Kuma wallahi tun daga lokacin da mutane suka wuce, karatu ya fara taɓarɓarewa. Amma mun samu karatu sosai. Amma kawai a zo ana komai cin hanci malam, ba ma zuwa makaranta. In ofisin sai ga mutum ya je aji hulla haka, in kalle ku sai ga hulla ka ɗauka yana bayi, ya wuce neman kuɗin shi. Wai sai a ce to ai salarin na bai ishe su, to kai resigning mana. In salarin bai ishe ka ce ba ka yi, ka bari ga yaran su ta gama wannan jami'a su zo su shiga su su. In za ka yi aikin ka yi da gaske, kar ka zo kana cutar da al'umma, kana cutar da 'ya'yanka da jikokinka. In ba za ka kace kai aikin nan ya sha ƙarfi na, ba zan yi ba, shikenan sai a ɗauko wani a sashi a madadinka. Amma sai mutum ya ce to ai abin da ya sanya gwamnati ba ta ba da salari mai yawa. Ah to ai kafin kai aikin kaga an baka takarda ga abin da za a baka, kai yadda kace ka amince za ka yi. To da kai da Allah ne ranar tashi kiyama. Sai ka shiga cikin wailul lil mutaffifina Alladhina idza iktalu ala nasi. Yawwa, in an zo salary in ba a baka ba, in za a baka salary sai an baka shi fully. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, kai in kuma za ka yi sai ka tauye. Ya za a ce a baka haƙƙinka, ana baka haƙƙinka in wata ya ƙare, kai kuma baka sauke haƙƙi? Wallahi wannan duk za a tsaya gaban Allah, za a yi lissafi ran tashar kiyama. An baka jagoranci ne, ko ɗalibai guda 10 ne aka baka jagoranci, sai an tambaye ka ran tashar kiyama. Ballantana office babba, ballantana kai ne shugaban local government, ko kai ne minista, ko kai ne commissioner, ko kai ne gwamna, duk kowa sai an tambaye shi ran tashar kiyama me yayi. Amma wannan ƙasar ba abin da ya kashe ƙasar nan sai cin hanci. Akwai arziki ba adadi, arziki baka san irin shi ba. Kuma inda za a yi gaskiya malam, gaskiya da gaske, to na rantsa da ɗan Najeriya da inda zai sai Allah ɗaya sani. Da ina ganin da za a dawo mulki na gaskiya da adalci, kowa ya yi abu a tsida mai da wannan dokan nan dai da aka sa ta takardar nan ta ƙasa, ba wai sai an yi Alkur'ani da hadisi ba fa, dokan ƙasan dokokin suna nan, da za a tabbaka su a aikata su, wallahi sai mun dawo fiye da Sudan, kai Libya ma, inda Libya da yaro a haife shi ya fara samun salary lokacin Gaddafi, kafin su ma fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, kafin su kasance cikin wannan wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat. Da suka kafirce ma Allah, suka ce Gaddafi bai iya ba, suka kashe shi, me faru? Fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ɗanɗana musu yunwa, rigar yunwa da rigar tsoro, saboda aikin da suka yi. Har yanzu Libya ba kwanciyar hankali. To wallahi inda za a yi haka sai ya kasance ɗan Najeriya, haba malam, sai dai ba ta ƙasa kyauta. Amma ina wani ya danna tiriliyon kaza, a lokacin da ya danna tiriliyon kaza akwai wani yaron aikin shi, shi ma ya danna tiriliyon kaza, can wata ta danna tiriliyon kaza. Haba da Allah, yanzu ya kamata a ce mutum ya mulki daga cikin mulkin da aka amince masa zai shugabanci, a same shi da danniya? Ba kunya a cikin al'amarin nan. Ga kana ana tafiya da kai kotu, an sa ka a gaba, an kai ka an ɗaure, ba kunya a cikin al'amarin nan. Ka yi shugaba, da ana maka siren, ana maka wan wan wan, yanzu ga kanan wai ka zan ɓarawo, ana zargin ka da sata. Haba da Allah, haba, ai abin kunya ne wannan al'amarin. Allah ya kyauta, Allah ka shiryar da mu. Saboda duk wanda Allah ya jarabce shi da masoyansa guda biyu sai ya haƙuri, awwadahu minha aljannatu yuridu ainihi. Yawa, awwadahu minha, Allah zai canza masa da wannan irin da yarsa janna, aljanna. Yace yuridu, abin da yake nufi da habibataihi ainihi, idanuwansa guda biyu. Mutum ya zama ƙaho, in ya haƙuri, ya dage, ya yi haƙuri, to za a canza masa da mafi alkhairi, shine aljanna. Allah ka ƙara mana imani. Faslu fi ruqya, fasli da zai bayani ko akan ne ruqya. Ruqya shine a yi mutum tofi ko a yi mutum addu'a ko a karanta mai alkur'ani. An ce ruqya ba ana nufin dole sai an karanta maka alkur'ani. Ana iya yanzu ana iya maka tofi cikin ruwa ko a karanta maka alkur'ani a cikin ruwa ka sha, an yi maka ruqya. Yawwa, manzo Allah sun samu ai Jibrin da ya zo za su mai addu'a lokacin da aka mai sihiri, cewa bismillah alqiq min kulli shay'in yudhik min sharri kulli nafsin aw ayni hasidin Allahu yashfik. Bismillah alqiq ruqya ce. In ka zo mutum bai da lafiya, ana tsammanin jinnu ne, sai kai mai, insha Allah zai samu sauƙi. Ita ruqya abin da take buƙata ne, duk mai zuwa yin ruqya ya tabbatar da cewa tauhidin sa ya tsayu. Kuma in ya sa kuɗi sai ya zan kafiri, sai ya zan mushriki, sai ya zan boka. Kuma in kai sakaci kuma da mata su ma za su zuga ka. Yawwa, kar ka yadda wannan ta zo, wannan ta zo, wata rana in wata ka ce a aikin ki ba nawa ba ne, ki haƙuri. Kuma duk yadda za ka yi ka shuka wa mutum tauhidi kafin komai. Wallahi wani karan ko abin ne tawfiki, wata mata ranar ta zo jina ba ta bacci, gaban ta faɗuwa yake abubuwa. Nice da ita in za ki kwanta ki ce a nice ki rinka yin alwala ga yadda ake alwala. Ni siffanta mata da ake alwala, ce wannan alwala ita ta annabi. In kin ga gyara ba ki yi to ki gyara, bacci mata take ba, ga yadda ake annabi ke alwala, ni kwatanta mata. In kin ga gyara ki gyara yadda kike ga wannan ita annabi alwala annabi. In kina wata alwala ba irin ta ba, ba ta annabi kike ba. To in ki zo kwance kwance bacci ki Sannan ki haɗa hannayenki kan shimfiɗanki, ki haɗa hannayenki, tafin hannunki wuri ɗaya, ki hure iska, ba tofi ba, ki karanta ƙul huwa, Falaki da Nasi da bismillah da kyau daki, ki shafi kanki da fuskanki da sauran jikinki, ki sake haka ɗin, ki karanta bayan kin hure iska, ki shafa kanki da fuskanki da sauran jikinki har sau uku. In kin yi kwana 3 ki bani labari. Ta ce wallahi malam, abin nan ya wuce. Ta ce ta daina. Sai dai ta ce wallahi malam, sai ni zo ina neman gafar mijina, domin kafin mu zo wurinka har wajen boka an kai ni, har wajen boka ta je. Ta ce na yi da na sani. Ta ce ya tsoratar da ni, ya ce min wata ce, ya haɗa ni da wata. Ta ce in na tuna ma maganganun da faɗa min, in na tuna su ina zan sai in ji gaba na ya faɗi, in ji ina tsoro. Ni ce da kin tuna ki ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, sannan ki ta tuba ga Allah. Allah ne ya tsamar da ke daga shirkan nan, da kin zama shirka amiya. To suna nan birjit. To kuma akwai malaman da ruƙuya suke yi, amma kuma bokaye ne. Wasu ma ba san sun faɗa kan bokancin, wasu kuma sun sani. Yanzu sai mutum ya ci maka da zaran mutum ya zo yana da aljani, yana ganewa a yatsansa boka ne, ko ya sani ko bai sani ba. A yatsa ya za ka iya gane? A'a, akwai alaƙan ka da kai da aljani. Ko ka zo wajen mutum ya ce maka ai kaza ne ke da shi sa ba a ce mu mutum sihiri aka yi maka. Wa ya gaya maka? Duk wanda ya ce an yi miki sihiri ne, sai ka ce waye? Ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shugaban halitta, farin jaka da sallallahu alaihi wasallam, bai gane an yi mai sihiri ba ne sai da mala'ika Jibril ya zo da shi da ɗaya mala'ika, ɗaya ya tsaya wajen kafafunsa, ɗaya yana wajen kansa, ya ce me ke damun wannan ba Allah? Ya ce an yi mai tsibbu. Waye mai tsibbu? Labid ibn A'asam. A ina yayi? A wata rijiya. Me ya hada? Ya samu allura guda 11, aka hada da kum, wata ma wata baiwa ta ɗauko kum ɗin manzon Allah da yake gyara gashinsa, ta turo gashi aka kawo mai, ya haɗa wannan bokanci da wannan abun da kuma abubuwa na tsafi. Har yanzu ana amfani da shi. A ina yi? A wata rijiya. Rijiyar ko da aka ta kuma kamar lalle, ta yi ja saboda tsabar sihiri, ya danne da dutse. To in ba nan wahayi ba, ba za a gane ba. Saka duk wanda zai ce maka an yi maka sihiri, ka ce waye ni? Sai dai ce akwai alama ta sihir, alamomi na sihiri, domin ba ka san gaibu. To tunda alamatu sihir ne kuma a nan wurin fa ba dole ba ne abin in an ka mutum sihiri ba ruqya za a mai fa. In kaga kun yi mutum ruqya aka samu abubuwa suka yi, ba sihiri ba ne. A'a, menene? Jinnu ne, masu jin mafi yawanci, sai dai ɗan kaɗan a jini ne shafe shi ko ya tokoro a jini ko na abu. Amma in dai sihiri aka yi, sai dai a ta haɗa wasu tajruba, ana haɗa magunguna, ana karanta masa Alkur'ani a ruwa yana sha da sauransu. To ne za ka gani in ba ka, in ka ce za ka yi ruqya, to zai kasance da ka san ka ɗaura rago a ɗaure a turkensa, kuma kana dukansa ka ce sai ya tafiya, zai tafi? Za ka sha wahala, shi ma zai sha. Shi sa ganin kana in kana mata ruqya za ka gaji, ita ma ta gaji, kuma ba a yi komai ba har yanzu. To ku bar karatun, ba karatu ba ne ake buƙata. A je a nemi malamai wanda suke haɗa tajriba na abubuwa, ana haɗawa ana ba ta da iko Allah, sai ga an samu sauƙi. To kuma in mutum zai ruƙa in yayi dan Allah, akwai lada. Akwai lokacin in za ka yi ruƙaya, aljanin da ke jikin macen ko mu namijin, ka fara tattauna da shi. Duk sa'ilin da ka zo yin karatu sai aljani fara ihu, to ka tsaya, sai ka mai sallama, assalamu alaikum. In musulmi zai amsa cewa alaikum assalam. In ba musulmi ne ce zai ga maka ce shi ba musulmi ba ne. To kai ba musulmi ne, me sunan ka? Zai faɗa ma. To ka musulunta ka domin ka tsira, yi ƙoƙari ka musulunta. In ya ce a'a, in dai kana da Alkur'ani, jami'ar Alkur'ani, ka fassara masa irin su afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, wa ta'ala Allahu al-malikul haqq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda. Ka karanta mai, ka fassara mai, ka ɗauko wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kai bawan Allah, Allah ya halicce ka ne domin ka yi bauta ko domin ka yi cuta? Zai shiru. To ai Allah ya halicce ka don ka yi bauta Allah, ka musulunta ka tsira. Zai ce maka wallahi na yi abubuwa. Ka ce ba damuwa, Allah ya ce yubaddilillahu sai ka zaɓi walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar.
In Allah ya taimake ka, shi ke sai ga to zan musulunta. To in ka musulunta da shi, to musulmi ba ya cutarwa. Sai ka jami al-muslim man salima al-muslimuna min lisani wa yadi. Musulmi ba ya cutarwa. Saka kai yanzu ka musulunta, Allah kuma ya taimake ka ne ka musulunta. Yanzu in ka mutu da wannan musulunci ingantacce, ba kai ba wata jahannama sai aljanna da yardan Allah. Amma fa musulmi tantagare bai cutar da musulmi, kowa ma ba ya cutarwa. Daga tun da yanzu ka musulunta, ka fita jikin baiwa Allah nan, ka fita jikin wannan bawan Allah, kana cutar da shi, akwai haƙƙi, Allah zai muku hisabi. Za ka ji ya fara. To in Allah ya taimake ka, sai ga ya ce to zai fita, ya zai yi fita? Sai ka ce mai shi ya sanya ya shigo. To sai Allah ya taimake ka, sai ga ya tafi. Akwai wata da ni wani wanda ni zo da ni daga cikin wannan samun cikin aljanu, shi musulmi ne amma ce bai sallah. Ce wallahi malam ba na sallah. Ce to ka tuba. Ce na tuba. Wani ya ce to shi ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa kuma musulmai ne. Kuna zuwa makaranta? Ce wallahi shi ne bai zuwa. Ni ce kira wanda ke zuwa cikin yan uwanka. Ya kira shi, ya zo. Ni ce kai kana zuwa makaranta? Ce eh. Shi dan me za ka ce wallahi malam bai son ya shiryu ne kawai. Ce to ka fita jikinta, ku je ku yi karatu. Ya ce ba zan je ba, in ni je malam duka zai mu. Ni ce ai yanzu an daina duka, da ai malamai suke duka, malamai yanzu ba sa duka. Sai ɗan ya ce ƙwarai kuwa, tattauna muka taifa a cikin gida. Allah ya taimake ni kuma suka tun ranar nan shiru, sun fita jikin baiwa Allah nan. To in mutum ya zo, akwai littafin wiqaya, wiqatul insan, yana nan, littafi ne mai kyau. Malam ya kawo farkon littafin tattauna da ya da aljanu da ya da musuntar da su. Haka ake yi. Amma in ka zo kawai kai ta dukan mata, ka ce a baka bulala, a amma akwai inda tantirin shaidani sai ka ɗauko bulala ya gane daga sai yake. Kana bismillah kana dukan shi. To wani karin ba sai ka ɗauko bulala ba, ka karanta Alkur'ani da gaske da ikhlasi, karanta Fatiha, ka ɗibo ruwa, ka yi kabbara, bismillah, Allahu akbar, ka watsa masa, ya fi bulala zafi a jikin shi, ya fi bulala zafi. Kuma nan kowa zai iya, in ka ta kawo da ajini ba sai an kira ku malami ba, ka tsaya kawai yau kai magana da su, yau ba abin da zai faru da kai, sai dai in baka aska. Shi aljani tsoron ɗan adam yake, ɗan adam ba abin da bai tsoron shi, dan ɗan adam bala'i ne. Saboda haka sai ka abin nan. Amma kawai mutum da an zo ruƙuya ce to yanzu za a sai kaza, wallahi in ka je da masu ruƙuya wasu suke ake kashe musu kuɗi, malam zai kama ka mamaki wallahi. Kuma wani ma bai san ma abin ba, kawai yaudara ce. To mutane da yawa sun zamanto cikin shirka, kuma suna ruƙuya, kuma suna iddi'a'in su musulmai ne kuma ahli sunna. Sannan mata dan wurin neman magani da yawa sun halaka, musamman masu nema ma 'ya'yansu aure. Kaga wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce. Shi ma akwai abubuwa na shidanu a cikin karan. Za ta iya samun ashik, duk wanda ya zo sai an fara tattauna sai ya watse, da sauransu da sauransu. Allah ka tsare mu. To ina ganin sai mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi akan wannan babin. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin daidai da makaranta, kuskure kuma Allah ya gafarce mu, Allah ya sa mu gama duniya lafiya, Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya shirya da shugabannin mu, Allah ya dora su akan daidai, Allah ya sanya musu tausayi da jin kai, Allah ya ba su ikon gane kurakuransu kuma ya ba su ikon gyarawa, Allah ya ba su makusanta masu musu nasiha waɗanda za su nuna musu hanyar daidai. Ubangiji Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ƙasar da kafirci da kafirai. Ubangiji Allah ka ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ubangiji Allah ka halaka abokanan adawa mu waɗanda suke so su kawo mana rashin kwanciyar hankali. Ubangiji Allah ka halaka da su, Allah masu ciwa cikin su Allah ka shirya da su. Ubangiji Allah ka yi mana albarka da dukiyarmu da aikinmu da kasuwancinmu da iyalanmu da zuriyarmu. Allah ka ba mu imani kammalalle ingantacce. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.